Ƙoƙarinta na ƙarfafa noman rani, bunƙasa tsaron abinci, da samar da ayyukan yi, gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da faɗaɗa ayyukan noman rani a yankin Kano ta Kudu da ke arewacin ƙasar. Sakataren gwamnatin tarayya, Sanata George Akume ne ya bayyana hakan a yayin taron bitar da aka shirya wa masu ruwa da tsaki na yankin ta Kano ta Kudu, wanda cibiyar IITA ta shirya a ƙarƙashin shirin ofishin ayyukan muhalli, wato Ecological Project Office, da ke ƙarƙashin ofishin sakataren gwamnatin Najeriya. Sanata Akume, wanda daraktan kula da gurɓatar muhalli na ofishin ayyukan muhallin, wato Siraja Muhammad Yusuf, ya wakilta, ya ƙara da cewa taron ya mayar da hankali kan haɗa al'umma wajen tabbatar da ɗorewar noma, farfaɗo da halittun muhalli a ƙarƙashin shirin na noman rani. A don haka ya ce aikin zai gyara manyan madatsun ruwa guda uku a Kano ta Kudu, waɗanda suka haɗar da ruwan Tiga, madatsar Kafin Ciri, har ma da ta Challawa Goje, ta yadda za a faɗaɗa hanyoyin ban ruwan domin a samu ƙarin gonakin da za su amfana.
Aikin nan ya bujuro da abubuwa da yawa, ya bujuro da ƙarin faɗin wurin noma, ya bujuro da ƙarin sana'a ga wanda ba su da sana'a, ya bujuro da ƙaruwar abinci insha Allahu, ya bujuro da abubuwa da za su ba da gudunmawa wurin aiki. Injinan ban ruwa kusan 5,300, akwai ƙananan tantan wajen guda 20, akwai adaidaita sahu, akwai adaidaita sahu mai kaman a kori kura, kowanne guda 165 biyar. Ga sunan dai abubuwa da yawa, akwai su da yawa. So abubuwan yi ɗin kuma daga ƙarshe, duk abin da aka noma, kowa ya san by product ɗin noma shine ciyawa, roba, karan masara, lawashin albasa da sauransu. Kaga daga ƙarshe dabbobi za su ci. In Allah da kuma nan ta yin hakan an samu sauƙin fitintunu da ke faruwa tsakanin manoma da makiyaya.
A nasa jawabin, hakimin Ƙaraye, Alhaji Abdullahi Aminu, Turakin Ƙaraye, ya bayyana godiyar al'ummar yankin ga gwamnatin tarayya da ma cibiyar ta IITA wajen tabbatar da nasarar aiwatar da wannan aiki, har ma ya shawarci al'ummar yankin, musamman matasa, da su yi watsi da tafiya cirani kudancin Najeriya ta hanyar cike guraben abin da suka rasa da wannan shiri na musamman.
Wannan abu yana damun mu matuƙa da gaske. Tafiya cirani da kuma duk hatsarurrukan ma da aka samu, za ka ga cewa kusan 'yan yankinmu ne suka samu, 'yan wajen Kibiya da sauransu. Nan ne aka je aka suka samu hatsari a hanya a Edo State ne da sauran gurare. Saboda haka muna matuƙar kiransu, musamman matasanmu, ga Allah ya albarkace mu da albarkacin ruwa da albarkar ruwa da kuma dama-damai ɗin nan. Mutum ko da ba gonarsa ce ba yake da ita, ko da tsayawa ya yi amfani ya noma, ya zama ya ƙwadago, ya fi ya je a caɓa kawai wani abu a kudu.
Alhaji Ado Rabo Shu'aibu shine manajan gudanarwar cibiyar ta IITA, ya ce wannan shiri ya samu ne a sakamakon ƙoƙarin sanatan Kanon ta Kudu, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda ya ta kai komo a ofishin Tinubu.
A sake faɗakar da waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan project da za a gabatar a Kano ta Kudu, wanda ana ƙoƙarin gyara dama-damai guda uku, sannan kuma aƙalla za a samar da ci gaba ga manoma 2,000 wanda suke su ne manyan manoma. Kamar yadda kuka ji bayani, a wannan aiki an samo shi ne, wato shi sanata na Kano ta Kudu, Sanata Kawu Sumaila, shi ne ya je wurin shugaban ƙasa ya nemi da Allah a taimaka a faɗakar, saboda an fahimci cewa mutanenmu da yawa noman damuna kawai suke yi, kuma ga ƙasar nan sai mutane suna ta yawo a kudancin Najeriya ana wulaƙanta su.
A yayin wancan taro dai, masana kamar su Farfesa Lucky Omokwe, Farfesa Sani Miko, har ma da Dr. Bello Abba Yakasai suna cikin waɗanda suka gabatar da muƙala akan abin da ya shafi manufar wancan shiri. A ƙarshe, wasu daga cikin mahalarta taron sun tofa albarkacin bakinsu dangane da abin da suka koya.
Hassan Abdu Garko, HOD Agric Rano. Especially mu nan Rano, ga maƙotanmu Bunkure, mun ga yadda suke yi, ga Kura duk da kadan aka ƙirƙire ta, mun ga yadda su Garin Malam, duk mun ga yadda suke use ɗinsu.
Inda suke harkar noma, sai ga yaro ɗan shekara 25 zuwa 30 sai ka ji ya ce ya noma buhun shinkafa 20, 50. Mu kuma nan noman namu na damuna za ka yi ka ga kana noma sha ko biyar ma, wani lokacin ma uku kake tayi da shi.
Maryam Adamu Bunkure ke Yamma. Wannan mu aka yi wa manoma. Har gashi an ce za a yi haƙa mana rijiyoyi a local government ɗin Bunkure, za a ba mu injina waɗanda za su yi mana ban ruwa, ba irin wanda muke ban ruwa na da na ta'adi ba, kamar inda aka koya mana ban taki ba na ta'adi ba, wanda za mu zo mu bi ɗani ɗani, shuka shuka, tsakanin wannan shuka da wannan shuka, mu binne taki mu rufe shi. Kaga gas ɗinsa bai fita ba, yana naso a ƙasa, ina bi kamar inda man gyaɗa yake naso, haka yake bin amfanin mu. To yanzu kuma gashi za a mana nuna mana ban ruwa na zamani wanda ba sai mun yi ta'adi ba.
Taron dai ya gudana ne a jiya Litinin 15 ga watan Disamba shekarar 2025 a cibiyar bunƙasa fasaha, wato Technology Incubation Center, da ke jihar Kano, inda ya sami halartar masu ruwa da tsaki daga dukkan ƙananan hukumomin da ke ƙarƙashin Kano ta Kudun. Bashir Ahmad Gasau, daga nan GTR Hausa.